Suna gaya mabiyansu ko kuma mukan ji raɗe-raɗin suna cewa batu ne na ku kanku kun san wancan zance da kuke kamar wani batu ne na keken bera irin ta siyasa. Batu ne na kuna ci gaba da haƙurƙurtar da magoya bayan ku su ci gaba da bin ku har shekarar 2023. Ya kake kallon wancan hasashe da suke yi a cikin wannan batu?
To jama'a, salamu alaikum. Mu da muke yin Kwankwasiya muna da tarihi. Na farko, duk ɗan Kwankwasiya ba a san shi da ƙarya da yaudara da ci da addini da sauran abubuwa wa'anda suke wato bayan kwana kaɗan gaskiya za ta fito ba. Wancan lokacin da muka zo interview da muka yi da ku ta ƙarshe kafin wannan, an zo nan suna ta cewa ma su ne suke da shari'a ko su ne hukuncin da kotun koli ta yanke, Abba ba shine ɗan takara ba. Da kuka dame na tambaya, na ce to in an zo a shari'a wannan da ake yi ta tribunal ɗinnan, tunda su ne 'yan takara, ba ɗan takara ba ne, kasu tura wakili. Yanzu tafiya ta yi tafiya, gashi har Allah ya sa an zo an yi wannan shari'a ta kai wannan matsayi. Kaga wannan hayaniya da suke a wannan lokaci, kowa ya kamata a ce ya fahimta yanzu amsa ta fito. An je gaban tribunal da ɗan takararmu da jama'iyyarmu, su kuma da nasu ɗan takarar da jama'iyyarsu da INEC da sauransu. Mu a Kwankwasiya ba mu da buƙatar gwamnati na mu riƙe magoya bayanmu. Ba na mantawa shekara ta 2003 da muka faɗi zaɓe a nan a jihar Kano, duk wani ɗan Kwankwasiya na ƙwarai ba wanda ya bi gwamnati. Wannan gwamnatin shekara ta 2015 wacce mu muka haɗu muka sata a jihar Kano da yarda Allah, ta zo suka yi butulci, suka yage, suka fita daga cikinmu. Wanda suka iya ja ko ta mukami ko ta alkawari ko ta kuɗi ko ta kwangila, duk sun ja su, amma da abin da suka kasa yi shine sun kasa jan talakawan jihar Kano, wanda kuma dama su ne ginshiƙin tafiyar Kwankwasiya. Mu ba mu da buƙatar mai mutane ƙarya, ba mu da mutane buƙatar mu ba mutane kwangila ko wani mukami don ya kasance mutane sun bi mu. Ba mu da buƙatar wannan, balantana mu yi. Duk wani ɗan Kwankwasiya darajarsa da girmansa shine faɗa abin da yake na gaskiya kamar da ya fahimta. In ka ga ɗan Kwankwasiya ya faɗi wata magana bata kasance ba, sai dai kuskure da ajizanci na ɗan adam. Manyanmu da ƙanananmu, ko wancan zuwa da zan yi jihar Kano nan to a jirgi, ina zaune a gaba, wani yaro ya taho. Yaron nan bai isa ya shiga firamare ba. Ya zo ina zaune, ya zo ya miƙo min hannu muka gaisa. Ya ce shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne shi kuma ɗan Kwankwasiya ne. Ya ce a tun da ka zo na kalle ka na san ɗan Kwankwasiya ne kai yaro. Haka muke tun daga saman mu har ƙasan mu. Duk abin da za mu zo muna da ƙarfin gwiwa, muna da daraja, muna da mutunci. Kuma zaɓen jihar Kano, mu a matsayin mu na siyasa ai mun gama aikin mu. Yanzu magana ce ta lauyoyi da alƙalai. Mu a matsayin mu na siyasa, shi ma gwamna ya san mu muka ci zaɓe. Zalunci ne kurin, ko zalunci ƙarya ce, ƙarya kuma fure take ba ta 'ya'ya. Ya san mun ci mu siyasa mun gama. Yanzu alƙalai ne. To alƙalan ma da lauyoyi, lauyoyin ma mun ɗauko manya-manyan san manya guda shida wanda duk ƙasar nan an san su. Mu ba ma wasa. Mun ɗauko su, mun zo mun sa su, kuma sun yi aikinsu yadda ya kamata. Su suna murna, mu muna murna. Su masu kawo nasu kuma a je a yi alƙali ya yanke hukunci ko alƙaliya. Amma dai abin da muka sani shine gaskiya gaskiya ce. Duk yadda za ka zo ka ce za ka rufe ta kamar da ita ƙarya, ka ɗauko aiki mai yawa. Haka kuma gaskiya In ka zo ka ce a'a, sai ka rufe ta kamar da ta ƙarya, nan ma ka shiga cikin matsala mai yawa. Kuma shari'ar jihar Kano, ni na sani ko shari'ar shugaban ƙasa, mutanen jihar Kano da na Najeriya ma ba su damu da ita ba, kai har ƙasashen waje. Wannan abin da ka ji Amurka ta yi magana, ai ba a taɓa yi ba. Amurka sun fito sun magana, kuma Amurka san su ne a harkar siyasa demokradiyyar nan, su ne duniya. In suka yi magana, Ingila ta yi magana, Germany ta yi magana, France ta yi magana, duk manyan ƙasashen duniyan nan sun magana da wannan bakin. Ba su ji daɗin abin da aka yi a Najeriya ba. Sun fito sun yi magana Kano, Kano ita kanta. Kuma sun hana.
Ko abin da suke nufi musun da kuke na cewa gwamnati bata ci
Su ba 'yan Kwankwasiya ba ne, ba 'yan PDP ba ne, ba 'yan APC ba ne. Mutane wasu ke tsage gaskiya, kuma duk mai tsage gaskiya ta wani ɓangaren ya zama ɗan Kwankwasiya. Duk wannan magana da kake ji fa daga Kano ake, maganar Kano suke. Kuma wannan magana da suke, kuma mutane sun ɗauke ta da wasa. Wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya ba Kano ko Najeriya kaɗai take da reshe ba, saboda tsari ne, duk wanda yake son demokradiyya, yake son gaskiya, yana cikinmu. Ko kana sa jar hula ko baka sa, ko babbar riga kake sa ko kwat kake sa, ko fari ne kai ko baki ne kai, ko rawaya ne kai, ko wace irin kala ne kai. Kuma wannan abin na Amurka da suka yi magana ba magana ce ta wasa ba, zuwa Amerika ba ne kaɗai. Wannan mutanen suka yi wasa, wannan tura sai su zo sun ɗauke su da ƙasar nan, kana kallo sun je sun ɗaure su a ƙasar su. Ina tabbatar maka da wannan. Ba za ka yadda ba, amma haka magana take. A hankali a hankali za su gane kuskurensu ko menene ya faru a kotu. Kuma wannan abin na gaya maka, duk wannan mutanen da masu kakin da suka zo suka yi mana rashin mutunci, suka yi mana armed robbery, suka yi sata, fashi da makami a jihar Kano, da manya-manyan 'yan siyasa da suka shiga a ƙasar nan suka zo suka yi sata a Kano, da hukumar zaɓe wanda suka zo suka yi rashin mutunci tun daga sama har ƙasa, duk sai sun biya farashi. Wannan zaɓen na Kano, wannan dan wannan ake wannan magana, duk wannan zagaye-zagaye da kake ji, wannan abin da suka yi Kano, saboda mutane sun raina tafiyar mu, mutane sun ɗauka da ka muke yi, mutane sun ɗauka shashashu ne mu, za ka yi mana fashi da makami, za ka yi ƙwace. Wannan mutanen sai sun ajiye kaki, wata rana kaji an kirawo su, an jawo su akan ta'adda da suka yi a jihar Kano. Saboda idan ba su ba a yi ba, sai me ma amfanin dimokuraɗiyyar su? Inda za a zo a ci zaɓe, a gama, a yi komai, a ƙirga, wani mara mutunci ya zo ya ce a'a, shi ya canja, ba haka yake so ba. Wani ma yana nan cewa yake ai saboda Rabiu Kwankwaso ne 2023. Ai saboda Rabiu Kwankwaso ba za ka zo kai zalunci ba. In kana son sa, kana son sa, in baka son sa, baka son sa. Amma maganar mutane na jihar Kano, in suka yi magana, kamata ya a ba su hakkinsu. Saboda haka abin da ya faru ɗin nan, ina daɗa jaddada maka cewa abu ne wanda yake duniya ga baki ɗaya ta zura ido, kuma har akan ma shari'ar. Wannan shari'ar na gaya maka, wasu suka yi wasa, ka ce Rabiu Kwankwaso ya gaya ma, sai sun ga kansu a kwata.